Shugaban ƙasar Tunisia Beji Caid Essebsi ya ce manyan ayyukan da Saudiya ke gabatarwa a ƙasar na ƙara bayyana yadda matsayin Sarki Salman yake a zukatan 'yan Tunisia. Shugaban ya ce ziyarar ta Sarki Salman ta zama mai cikakken alfanu ta yadda sarkin ya bada umarnin sake ginin masallacin Uqba bin Nafi wanda za a yi wa gini irin na zamani, sannan kuma da sake ginin tsohon garin Kairouan mai daɗaɗɗen tarihi, da yi wa jami'ar Zaituna gini irin na zamani, da kuma sauran ayyukan gina asibitoci da tallafin kuɗaɗe da kuma alaƙar zuba jari a ɓangarori daban-daban. An kiyasta cewa kusan misalin dala miliyan 85 ne aikin bunƙasa yankin Kairouan zai laƙume, banda sauran manyan ayyuka da Saudiya ke shirin gabatarwa a ƙasar ta Tunisia. Bayan da Najeriya ta mayar da martani ta hanyar tasa ƙeyar wasu 'yan ƙasar Ghana zuwa gida sakamakon tasa ƙeyar da hukumomin Ghana suke wa wasu 'yan Najeriya. A yanzu ana tattaunawar sulhu da nufin kawo ƙarshen wannan takaddama. Rahotanni sun nuna cewa shugaban shiga da fice na ƙasar Ghana Kwame Taki ya gana da takwaransa na Najeriya Muhammadu Babandede. Ko da yake ba samu cikakken bayanin sakamakon tattaunawar ba, amma matakin tattaunawa na gaba zai ƙunshi ganawa tsakanin ministocin cikin gida da na harkokin ƙasashen wajen ƙasashen biyu. Wata babbar kotu a Ikeja da ke jihar Legas a tarayyar Najeriya ta yi watsi da ƙarar da aka shigar ta neman a tsige Oba na Legas, wato Oba Rilwanu Akiolu. Mai shari'a Candid Johnson ya ce wasu yarimomi guda biyu 'yan gidan sarautar Legas ɗin ne suka shigar da ƙarar, sun kuma kasa gabatar da gamsassun hujjojin kan zarge-zargen da ake yi wa babban basaraken na Legas. Ministan Shari'ar ƙasar Gambia ya yi iƙirarin cewa tsohon shugaban ƙasar Yahya Jammeh ya wawure dala miliyan 362 daga lalitar ƙasar tsawon shekaru 22 da ya yana mulkin ƙasar. Ministan Shari'ar Abubakar Tambado ya ce sun samu tattaunawa da shaidu sama da 250 kan lamarin. Kawai yanzu babu wani mai da martani daga tsohon shugaban ƙasar da ke samun mafaka a ƙasar Equatorial Guinea, amma tuni magoya bayansa suka yi watsi da zargin, suna cewa ba wannan bitar kullun siyasa ne kawai. Ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya da ta riƙa bincike tare da hukunta ƙasashen da ke samar da kuɗaɗe ga 'yan ta'adda da masu sayan hajojinsu a matsayin babbar hanyar kawo ƙarshen ta'addanci a duniya. Wakiliyar ƙasar ta dindindin a Majalisar Ɗinkin Duniya, Lana Zaki Nusseibeh, ita ce ta furta haka a taron shawo kan ta'addanci na Majalisar Ɗinkin Duniya. Lana Zaki ta ce ƙasarta na da nagartaccen shirin bin sawun harkokin kuɗaɗen 'yan ta'adda, kuma tana haɗin gwiwa tare da wasu manyan ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya da ma ƙasashen Turai. Hakanan wakiliyar ta yi kira da a wayar da kan ƙasashe akan sababbin dokokin Majalisar Ɗinkin Duniya kan daƙile harkokin kuɗin 'yan ta'adda, domin kuwa sai da ɗaukar matakin bai ɗaya ne kawai za a samu nasarar wannan gagarumin aiki.